بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin da ya gabata, darasi na uku kenan, mun kammala shi, wadda mun yi magana akan hurufu kamariya da hurufu shamsiya da kuma sunayen wasu abubuwa da kuma wasu jimloli, sannan kuma ya ba mu ayyuka muka kuma wadda wasu daga cikin ɗalibai lalle sun yi aikin kuma sun yi ƙoƙarin gaske. Allah ya saka musu da alkhairi ya ƙara basira. Sannan waɗanda ba su yi ba kuma muna fata ya zama sun yi ɗin insha Allahu ta'ala, saboda wannan shine ginshiƙin karatu. Domin duk lokacin da aka ce mutum yana karatu baya waɗannan ayyukan, to kamar yana jifa ne ba tare da dutse ba, saboda zai zama kawai ya karanta ko ya saurara to shikenan ya wuce. To kaga zai zama kamar ba amfanin karantawan ko ba amfanin sauraron. Saboda mene? Saboda yana ji ne ko yana sauraro ne domin ya iya larabcin. To duk lokacin da ya zama ba a samu natijan da ake so ba, to zai zama ba amfanin bata lokacin da ake yi kenan. Saboda sai ka haddace kafin ka iya furtawa. Saboda in ba komai a kwakwalwanka, ba ka haddace komai ba, ba yadda za a yi ka furta. To haddacewan kuma shine zai taimake ka wajen furtawa, sannan yin waɗannan ayyukan shine zai tabbatar maka da haddanka. Bayan ka haddace ɗin shine zai sa haddanka ya zauna, kwakwalwanka ta saba da irin waɗannan abubuwan. Ala kullum, yau mun iso kan darasi na huɗu, wadda darasi na huɗu shi ma kaman darasi na uku ta wata fiskan zai sanar da mu sunayen wasu abubuwa, sannan kuma zai ba mu aiki. Bayan ya sanar da mu sunayen wasu abubuwan, sannan kuma zai ba mu wasu jimloli wadda waɗannan jimlolin za su amfane mu wurin magana da larabci. Sannan kuma kamar yadda ya saba zai zo ya kawo mana sababbin kalmomi, waɗanda waɗannan sababbin kalmomin za su taimaka mana wurin fahimtar jumlolin da ya ba mu, da kuma za mu iya amfani da su wurin haɗa wasu jumloli ɗin insha Allahu ta'ala. Wanda darasi na huɗu ya kasu kashi biyu, muna da alifun muna da ba, wadda yanzu za mu fara da alif, wadda shafi na 21 kenan, wadda ya fara da cewa ad-darsun rabi' darasi na huɗu, alifun. Sai ke cewa albaitu, wannan su ne abubuwan da za a yi magana a kansu. Albaitu gidan, filbaiti a cikin gidan. Yanzu mun samu ƙarin wata kalma, shine mun samu fi, shine ciki kenan. Sannan kamar yadda mun riga mun sani a baya, inda aka sa wa suna alifun da lamun, wannan yana nuni zuwa ga cewa mene? Yana nuni zuwa ga cewa abun ayyananne ne, sananne. Shi yasa za mu ce gidan, ba gida ba, gidan. Albaitu gidan, filbaiti a cikin gidan. Sannan na biyu almasjidu masallacin, fil masjidi a cikin masallacin. Yawa, sannan sai almaktabu, maktaba ko tebul kenan, irin teburin da ake ɗora abubuwa a kai ɗin nan, to shine almaktabu, teburin kenan. Sannan sai alal maktabi, akan teburin. Sai na huɗu asariru gadon, sai kuma alas sariri akan gadon, alas sariri akan gadon. Sannan wannan kalma mun samu kalmomi biyu wadda su dukansu haruffa ne sababbi, wadda duba zuwa ga waɗannan sauran kalmomin duk mun riga mun san su dama tun a baya. To amma abin da muka samu sabo shine fi da yadda ake amfani da fi. Shi fi shine cikin, sannan kuma ana amfani da shi ne in ana so a nuna cikin wani abu, kamar yadda ya bamu misali da cikin gida, cikin masallaci. Kai ma za ka iya cewa cikin ɗaki, fil ghurfati misali, cikin ɗakin, ko kuma ka ce cikin goran ko cikin tukunyan. Duk kaga duk wani cikin abu za ka iya amfani da mene? Za ka iya amfani da fi. Jayyid. Sannan sai kuma ala, ala shine akan. To kaga yanzu ya bamu misalai biyu akan ala, ya ce mana alal maktabi akan teburin, yake ce mana kuma alal sariri akan gadon. To kaga wannan mu ma za mu iya cewa akan wani abu, duk abun da muka san sunansa za mu iya cewa a kansa misali.
Alal ard, akan ƙasa misali. To waɗannan kenan. Sannan sai ya fara kawo mana tattaunawa wadda tambaya ne da amsa da ya gudana tsakanin wasu, tsakanin Muhammad da Yasir, tsakanin mutane biyu kenan akan Muhammad da Yasir da Amina, wadda ana tattaunawa ne a kansu. Inda mai tambayin ya fara cewa aina Muhammad, ina Muhammad yake? Sai yake ce masa huwa fil ghurfa, yana cikin ɗaki. Yanzu daga nan mun san mene, mun san menene sunan ɗaki. Al ghurfatu shine ɗaki. Sai yake cewa huwa fil ghurfati, yana cikin ɗaki. Yau sannan kuma baya ga haka, fi ɗin nan da ala, duk sunan da kaga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya zo, to wasalin ƙasa za ka sa wa ƙarshen harafinsa na ƙarshe, wasali ƙasa za ka yi masa, kasra kenan za ka sa masa. Shi yasa a nan ya ce fil baiti, fil masjidi, alal maktabi, alal sariri, duk kasra za a yi musu. To kar ya zama na cewa ka ji, ko da baka ji an furta an ce fil maktabi ba misali, aka ce fil maktab, wannan ba matsala ba ne, saboda Larabawa a ɗabi'ansu shine ba sa tsayawa da wasali. Shi yasa in sun zo za su tsaya, za su ɗaure harafi ne, kowane irin harafi, kowane irin wasali gare shi. Wannan kenan. Aina Muhammad? Sai ke cewa huwa fil ghurfa. Kaga sai suka ghurfa aka mai da shi ba a faɗi wasalin ba, ba a ce fil ghurfati ba. Duk da ana iya faɗa kuma ana iya ƙin faɗa, kenan duk ɗaya ne, ya kamata mu san wannan. Sannan kuma sai ya sake tambaya aina Yasir, to ina Yasir yake? Sai ke cewa huwa fil hammam, shi kuma yana bayi, yana wanka kenan, wurin wanka, bayan gida kenan mu muke cewa. Sannan sai ya sake tambaya aina Amina, aina Amina, ina Amina take ita kuma? Sai ya ba da amsa da cewa hiya fil matbakh, hiya fil matbakh, ita tana cikin kicin. To sannan sai ya ci gaba da tambaya aina kitabu, to ina littafin yake? Sai ya ba shi amsa da cewa huwa alal maktabi, huwa alal maktabi. To kaga yanzu wannan duk za mu iya amfani da su. In kana so ka tambaya ina wani, kawai aina za ka ce, sai ka kawo sunansa, aina Muhammad, aina Yasir, aina Fatima, aina Ali, ga sunan da sauransu. Sannan ga yadda ake ba da amsa shi ma, in a ɗaki yake za ka faɗi haka, in a bayan gida yake ka san me za ka ce, in a madafi take ma ka san me za ka ce. Sannan in namiji ne ma a madafin kaga ka san me za ka ce, za ka ce huwa fil matbakh, yana cikin madafi. Sannan sai ci gaba da cewa aina sa'a, ina agogon kuma? Sai yake cewa hiya ala sarir, ita tana kan gadon, agogon kenan na kan gado. Sannan wannan hoton da muke gani a tsakiya fa hoton menene? Sai yake cewa gashi nan a ƙasansa ya rubuta al-matbakh, kicin kenan. Al-matbakh shine kicin. To sai yake cewa ajiba anil as'ilatil atiya, ka amsa waɗannan tambayoyin masu zuwa. To daga nan fa mun fara karo da aiki. Sai mu wasa abun rubutunmu, mu kuma share littafinmu, mu ajiye shi a kusa. Wadda aka ce ka amsa waɗannan tambayoyin masu zuwa. Ga sunan. Wannan tambayoyin zai ba da su ne duba da la'akari da abubuwan da muka karanta a baya da wanda muka karanta a yanzu. Shi yasa sai ya fara da cewa na ɗaya, ainal kitabu, ina littafin? Aina Muhammad, ina Muhammad? Aina sa'a, ina agogon? Aina Yasir, ina Yasir yake? Aina Amina, ina Amina take? Amina take. Sannan sai a Aminatu fil ghurfa, shin Amina tana cikin ɗaki ne? Wannan sai ka duba abin da ka karanta a baya, ka yi la'akari da abin da ka karanta a baya sai ka ba da amsa. Sai kuma ya sake cewa a Yasirun fil matbakh, shin Yasir yana madafi ne? Man fil ghurfa, wane ne a cikin ɗakin? Sai ka ba da amsa kenan. Wa man fil hammam, wane ne a cikin bayi kuma? Shi ma za ka ba da amsa a littafin ayyukanka. Sannan sai na gaba na 10, maza alal maktab, alal maktabi, menene akan teburin? Nan ma za ka lura da abin da aka karanta a baya Sannan kuma sai maza ala sarir, menene akan gado. Wannan aikin yana da matuƙar muhimmanci, sannan yana da makin na musamman wadda waɗannan takarir ɗin da mutane ɗalibai suke yi za a yi in an tashi jarabawa. Waɗannan ƙoƙarin mutum a wurin takarir yana iya ƙara masa makin na jarabawa. Kenan zai iya zama ya zama na cewa ya samu makin misali 50 a jarabawa, amma sai ya samu 20 misali a takariri, sai ya zama yana da 70. Sannan kuma da sauran abubuwa. Wannan takarir ɗin yana da muhimmanci. Sannan amsa waɗannan tambayoyin suna da matuƙar muhimmanci. Sannan in mutum zai iya ya amsa ba tare da ya yi la'akari da amsoshin littafin ba, kenan shi ya amsa a ƙashin kan kansa, ya samo sunayen wasu abubuwan da ya haddace ya sanya. In kuma ba zai iya ba, zai iya yin amfani da na littafin su ma ba matsala ba ne. Sannan sai na biyu, ci gaban karatunmu kenan, sai yake cewa a ci gaban aiki da zai bayar, sai yake cewa iqra waktub ma'a dhabti awakhiril kalimat. Ka karanta sannan kuma ka rubuta. Yanzu kaga kenan wannan aikin ɓangare biyu ne. Akwai aikin farko shine mutum zai yi voice yana karantawa, sannan aiki na biyu shine mutum zai ɗauki littafin ayyukansa ya rubuta ya turo. Sai yake cewa almadarasa, gashi nan sai na fara karantawa kuma. To gashi nan, amma yanzu abin da ake so shine ka sanya wasalin ƙarshen kalmomin. Kowace kalma ka rubuta wasali a ƙarshen ta in ka tashi rubutawa. Sannan in ka tashi voice ma zaka karanta kowace, zaka fidda wasalin ƙarshen. Na yi bayani akan wasalin ƙarshen. Abun da ban faɗa ba shine a baya, zan faɗa yanzu saboda ya taimake mu ya ƙara mana haske wurin irin waɗannan ayyuka. Shine duk sunan da za a fara furta shi ko za a fara rubuta shi a jumla, to ana rubuta shi yana zuwa ne da dhamma a ƙarshensa, yana zuwa da rufu'a kenan, abinda muke cewa rufu'a. To a in dai suna ne za a fara karantawa da shi, ai za a fara karanta shi, wani abu bai rigaye shi ba, to wannan ƙa'ida ce zaunanniya, wannan sunan ana karanta shi ne da rufu'a. To kaga yanzu wannan misali kaga zaka ce wannan sunan na farko da ya rubuta almadrasa, ta yaya zaka karanta shi? To ai suna ne shi kadai, ba wani abun da ya rigaye shi. Kuma in suna in ba abun da ya rigaye shi ana karanta shi ne da dhamma, ko kuma in shi za a fara furtawa a jumla to ana karanta shi ne da rufu'a. To kaga yanzu zaka ce almadrasatu kenan in ka tashi karantawa, misali na bayar, to sauran ma haka. Sannan sai dama fi mun san bayani ya riga ya gabata akan ta a baya, to wannan kenan. Sannan sai aiki na biyu shi ma shine na gaba, iqra waktub, ka karanta wannan a voice sannan kuma sai ka rubutu a littafi. Ga sunan tun daga na 1 har zuwa na 6, har zuwa na 10 ma ai. Tunda in ka buɗe shafi na 23 za ka ga ya ci gaba. Sannan kuma gashi nan har ya sauko ga sunaye inda su ma sunayen ya bada majal a matsayin abubuwan da za a karanta sannan kuma a rubuta. Sannan sai waɗannan sunayen inda ya fara da cewa in muka lura duk da duk mun karanta mafiya yawancinsu a baya, to amma ba laifi musamman wannan iqra waktub ɗin mu karanta shi. At-talibu na ɗaya yake cewa at-talibu fil jami'a, ɗalibin yana cikin jami'a. Ar-rajulu fil masjidi, mutumin yana cikin masallaci. Aina tajiru, ina ɗan kasuwan? Sai yake cewa huwa fi dukkan, huwa fi dukkan, yana cikin shago. Alƙalamu alal maktab, abin rubutun yana kan teburin. Aina Zainab, ina Zainab take? Sai yake cewa hiya fil ghurfa, tana cikin ɗaki. Aina alwaraqu, ina takaddan take, ina takaddan yake? Sai yake cewa huwa alal maktab, shi yana takaddan yana kan teburi. Yawwa, sannan kuma sai na bakwai yake cewa ainal mudarris, ina malamin? Sai yake cewa huwa fil fasl, yana cikin aji. Yake cewa aina Yasir, ina Yasir yake? Sai ya bada amsa da cewa huwa fil mirhad, shi yana wurin wanka.
Ana cewa mirhad inda ake wanka ko ake wanke jiki misali, da wurin wankan kenan zen. Sai kuma yake cewa na tara, ashamsu wal qamaru fi sama, wata da rana, rana da wata kenan. Ashamsu shine rana, alqamaru shine wata. Sai yake cewa fi sama, suna cikin sama. Sannan sai na 10 yake cewa man fil fasli, wane ne a cikin ajin? To yanzu ga waɗannan ya jero wannan, su ma karanta su za a yi. Muhammad, Khalid, Jamidun, in an ce Hamidun afwan, sai Yasir, sai Ammar, sai Sa'id, Aliyun, Abbas, Amina, Zainab, Fatima, Maryam, Aisha, Khadija, Safiya, sai Ruqayya. Sannan sai kuma na gaba, iqra waktub ma'a dhabti awakhiril kalimat, ka karanta ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomin nan. Gashi nan Hamidun, gashi nan da in mutum ya tashi, tunda mun karanta a baya, in mutum ya tashi nan ya san yadda zai iya karanta. Sannan sai ya ba a darasi na 4, wadda baɗin nan shine yake cewa albaitu min albaiti. Yanzu mun sake samun wani kalman, ai wani kalman wadda harafi ne, shi ma yana cikin harufan da in sun haɗu da suna suna mayar da wasalin sunan wasali ƙasa in suka rigayi suna kenan, wadda shine min yana ciki, yana za a haɗa shi da ala da fi da muka gani a baya, duk hukuncin su ɗaya. Sannan sai ya ci gaba da cewa almasjidu ilal masjidi, ga min mun samu, ga ila kuma mun samu. In an ce min shine daga kenan, yanzu daga gida, tunda akwai alif da lamun sai dai mu ce daga gidan, sannan kuma ilafa zuwa masallacin, daga gidan ilal masjidi zuwa masallacin. Sannan sai ya fara kawo mana tattaunawa da ta gudana tsakanin malami da kuma Muhammad, ɗalibinsa Muhammad. Sai malamin yake cewa yake cewa malami, yake cewa Muhammad kenan. Duk wanda zai yi magana za a rubuta sunansa. Sai aka ce almudarris, malamin ya ce min aina anta, daga ina kake? Sai Muhammad ya amsa masa da cewa ana minal Yaban, ni daga Yaban nake. Japan kenan ina ga ita ake cewa Yaban, Japan. Sannan sai malamin ya ci gaba da cewa wa min aina Ammar, wa min aina Ammarun, shi kuma Ammar daga ina yake? Wa min aina Ammar, Ammar daga ina yake? Sai Muhammad ya amsa da cewa huwa min Sin, shi kuma daga Sin, daga China kenan. Sin shi ita ake cewa China a larabce. Sannan sai ya ci gaba da cewa malamin kenan, min aina Hamid, Hamid kuma daga ina yake? Min aina Hamidun, Hamidu daga ina yake? Sai ya bada amsa da cewa huwa min al-Hind, shi kuma daga Hindu yake. Menene Hind? Ita ake cewa India, a larabci suna ce mata Hind. Sannan sai malamin ya ci gaba da tambaya aina Abbas, aina Abbas, aina Abbas, ina Abbas yake? Sai Muhammad ya amsa da cewa kharaja, ya fita. Malamin sai ya sake tambaya aina zahaba, ina ya tafi? Muhammad sai ya amsa da cewa zahaba ilal mudir, ya tafi wurin headmaster. Sannan sai Muhammad ya sake amsa, malamin ya sake tambayan cewa aina zahaba Aliyun, ina Aliyu kuma ya tafi? Sai Muhammad ya amsa da cewa zahaba ilal mirhad, ya tafi toilet, ya tafi wurin wanka kenan. Kamar yadda za mu ga a hoton nan ya sanyo mana hoton bayi na zamani, gashi nan a rubuce komai da komai. To shi ake cewa mirhad, wadda shine wurin wanka ko wurin tsarki ko wurin wanke jiki, gashi nan dai bayin da yake nan a taƙaice. Zen. To sannan kuma sai ya ba mu aiki, wadda ga aikin nan inda yake cewa ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa waɗannan tambayoyin masu zuwa, ga sunan. Za ka iya karantawa min aina anta. Yanzu wannan tambayoyin kai ne za ka amsa a ƙashin kan kanka, ka karanta sai ka amsa a ƙashin kan kanka. Yanzu kamar misali da aka ce min aina anta, daga ina kake, kai ne za ka faɗi inda kake, ba inda mai littafi ya faɗa ba.
Insha Allah ta'ala. Sai kuma anta min al-Philippines, shin daga Philippines kake? Ita ma sunan ƙasa ce. Sai yake cewa man min sin, daga wane ne yake daga China? Wannan kuma zaka ga zaka duba labarin mu. Sannan sai aina Hamid, ina Hamid yake? Nan ma kana buƙatan ka duba labarin mu. Sannan sai ga sauran da ya rubuce. Sannan sai iqra waktub, ka karanta ka rubuta, ma'a dhabti awakhiril kalimat, tare da wasalce ƙarshen kalmomin nan. Ga sunan ya kawo maka. Sannan sai na uku shine iqra waktub, shi ma ka karanta ka rubuta, ga sunan ya jero maka su. Sannan sai yake cewa aiki na huɗu kuma dha'fil faragh fi ma yali, ka sanya a cikin a tazaran nan da aka baka, kamar yadda muka yi bayani a baya menene faragh, shine tazara, wannan dash dash din da dai sa. Sai yake cewa harfil jar, harafin jarra. Su wane ne harafin jarra? Su ne waɗannan harufan da muka yi bayani akan su cewa in ya zo ya haɗu da suna yana mai da wasalin sunan wasali ƙasa, su ake cewa harufan jarra. To a cikin waɗannan haruffan da aka baka a baya, ka zaɓi ɗaya ka sa a cikin wannan space ɗin da za a baka, da dash ɗin nan da ya sa, ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan haruffan jarra, sai ya ce munasiban, ka sanya wadda ya dace. Ga sunan ya jero maka su a nan a haɗe, ya ce maka min, ila, fi, ala, duk ya yi amfani da su. Mun san yanzu yadda ake amfani da su. To gashi nan an baka na ɗaya misali, sai aka ce alkitabu, sai aka ce dash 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 almaktabu. Me ya kamata ka sa a nan? Gashi nan na biyu at-talibu dash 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 al-fasl. Me za ka sa a nan? Zahaba hamidun ila dash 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 dash, sai aka ce jami'a. Kharaja al-mudir, sai aka ce dash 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 al-madrasa. Me ya kamata ka sa a nan? Sai ka karanta, ka rubuta, ka turo, sai a ga yadda abun ya kasance. Sai kuma zahaba muhammadun dash dash dash, sai aka ce as-sin, sai aka ce dash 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 al-yaban. Me ya kamata ka sa? Sai ka duba waɗannan harufan ka ga wanne ya dace ka sa. Sai al-kalimatul jadida, sababbin kalmomi, inda ya fara da al-madrasa, makaranta, al-fasl, aji, al-faslu shine aji, al-hammam, wurin wanka, al-mirhad, bayi, shi ma bayan gida kenan, toilet. Sannan sai kuma al-matbakh, kitchen, al-ghurfatu, ɗaki, sannan al-jami'a, university, sannan jami'a kenan, inda da Hausa ma jami'a ake cewa. Sai as-suqu, kasuwa, al-albab, al-yaban, Japan, as-sin, China, Hind, India, Philippines, shi ma Philippines suna wata ƙasa ce, al-mudiru, headmaster. Sannan mudir ana iya amfani da shi a shugaba a wuri, akan shugaba a wuri. In shugaban primary ne za a ce headmaster misali, in shugaban secondary ne za a ce principal, in shugaban jami'a ne za a ce mene, kowanne da irin abun da ake kiransa da shi. To in dai shugaba a wuri shi ake cewa mudir. Sannan sai zahaba, zahaba shine ya tafi, kharaja ya fita. Sannan sai ya kawo wani area, wani gidan a ƙasa wadda yake cewa fi, musamman fi, ala, min, ila. Sai ke cewa to waɗannan harufan da ya kawo maka min hurufil jarri, suna daga cikin harufan jarra. Menene harufan jarra? Na faɗa, shine haruffan da in suka haɗu da fi'ili, ai da afwan da suna, to wannan sunan ana suna mai da wasalinsa ya koma wasalin ƙasa. Maimakon albaitu, in dai fi ta zo sai a ce fil baiti misali. To wannan shine ƙarshen darasi na huɗu. A darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na biyar. Assalamu alaikum. Afwan, kar a manta da waɗannan ayyukan wajibi.